Yauwa, ka saurara da kyau ka ji. Kotu tana tuhumar ka da satar akuya.
Eh, tabbas.
Za ka iya faɗa wa kotu menene ya sa ka satar wannan akuyar?
Ƙwarai da gaske, ya mai girma mai shari'a.
To, faɗa mana, muna jin ka.
To, ya mai girma mai shari'a, a gafarshe ni.
Continue.
Yau kam zan heɗe biri har wutsiyan shi. A radu kam, ita dai wannan akuyar budurwar bunsuru na ce. To kuma suna so su yi mata auren dole da wani rago.
Oh my God.
Shi ne kawai dalilin yin wannan satar.
Continue.
Kuma ya mai girma mai shari'a, Allah ya maka tsawon rai. Ka sani na sani cewa auren dole baya ƙarko, hasali ma ana iya rasa rai.
To ka sani cewa ka aikata babban laifi, ka yi zamba cikin aminci, sannan ka yi sata, sannan kuma ka raba aure. Wannan laifukan kaɗai suna daga cikin manyan-manyan laifuffuka wanda aka ware su daban kuma ka aikata su a lokaci ɗaya. Tabbas yau kuwa za ka gane Allah da girma yake, don kuwa kashinka ya bushe. Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.